أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ونادوا أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم كافرون.
الذين Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa nada ashabul jannati ashaban nari, su wa'anda suka yan aljanna suka kirayi ashaban nari ɗan wuta taqriran wata bikita domin zargi gare su da kuma tabbatarwa da cewa an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Suka kirayi su yan aljanna suka kira yan wuta da cewa haƙiƙa mun samu abin da Ubangijinmu ya mana alƙawari da shi mina sawabi na sakamako haƙƙan da gaske. Fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum min al'azabi haqqan? Yanzu shin kun samu abin da Ubangiji ya muku alƙawari da shi na azaba? Qalu sai su ce na'am, haka ne, mun ga abin da Ubangiji mana alƙawari da shi. Su faɗi haka. Fa azzana mu'azzinun bainahum ay bainal fariqaini asma'ahum allanatullahi alal kazi alal zalimin. Nada munadin kenan, sai mai shela yayi shela a tsakaninsu, ai bainal fariqaini tsakanin su wayannan tawaga guda biyu, tsakanin su yan aljanna da yan wuta, asma'ahum da zai jiyar da su wanda irin shela yayi shine Allah anatullahi ala zalimi, cewa tsinuwar Allah ta tabbata ala zalimi na afsa azzalimai su ne kafirai. Ga suffusunan Ubangiji ya ga mana allazina yasudduna nasa an sabilillahi, su wayannan azzalimai su ne wanda suke tsare mutane an sabilillahi gabarin tafarkin Allah, ai dinahu ma'ana addinin Allah, waya bugunaha waya dulubuna sabila iwajan, suna nufin ita tafarkin Allah, tafarkin addinin Allah a karkace. Wahum bil akhirati kafirun, kuma su suna masu kafircewa da ranar lahira, sun musanta cewa akwai wata rana ita ranar lahira, kuma ga siyan sun zo sun tarar da ita. Na'am. Bainahuma.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Na'am, wa bainahuma hijabun, a tsakaninsu, tsakanin su ‘yan aljanna da kuma ‘yan wuta, hijabun ai hajizun, ƙila huwa surul a'rafi, akwai wani tsari tsakanin su ‘yan wuta da ‘yan aljanna. Wa alal a'rafi rijalun, haka nan akan ganuwan nan tala arafi su ma akwai wasu mazaje. Nan mufassir ya ce wa huwa surul jannati, shine kamar ganuwar aljanna. Wato to akwai wasu mazaje istawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, wa'anda da aikin su nagari da kuma mummunan aikin su ya zo daidai da daidai, wani bai rinjayi wani ba. Tunda faɗan abin da su malamai suka ce, idan mutum aikinsa nagari Ya zama yarin jayin mummunan aikinsa, to ya shige, zai shiga rahamar Allah ko da da ƙwaya ɗaya ne. Suka ce idan kuma mummunan aikin shi kuma ya rinjayi na alkhairin, to mutum kuma sai ya tafi can, wal iyazu billahi, zuwa ga shimal. Yawwa, to shi ne suka ce to nan su a Arafa ɗin nan wasu mazaje ne wanda ayyukansu ya daidaita da mummunan aikinsu. Wannan magana ɗaya kenan daga cikin maganganun da malamai suka yi, wadda ita Imamu Suɗi ya ɗauka, amma maganganu kusan 13 malamai suka yi akan wayannan. Wasu suka ce ai auladul mushrikina allazi matu sigara, ƴaƴan mushrikai ne wanda suka mutu suna yara. Wasu kuma suka ce a'a, wasu mazaje ne da suka fita yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah ba tare da izinin iyayensu ba, a kashe su. Wasu kuma suka ce a'a, waɗanda suka bi iyayensu sai suka bi mazan, suka bi uba ba su bi mata ba. Wasu kuma suka ce a wanda suka bi iyayensu mata ba su bi iyayen maza ba. To haka dai maganganu kusan 13 malamai suka yi akan haka. Shi ya arufuna kullum, sun san kowanne min ahalil jannati wan nar, daga cikin ƴan aljanna ko ƴan wuta, su wanda suke kan wato tozan la'arafi ɗin nan, shine ganuwa ta la'arafi. Sun san kowa tsakanin ƴan aljanna da ƴan wuta, bisimahun da alamarsu, ai bi alamatihin da alamarsu, wa hiya bayadul wujuhi. Alamar ƴan aljanna shine ka gan sun gan su ba su fuskar su tana haske, wasawadu halil kafirina, su kuma kafirai su ne za ga fuskar su ta yi baƙiƙirin, liru'yatihim lahum, saboda ganin da suka yi musu, iz mawdu'uhum alin, domin su inda su mutanen wanda suke kan la'arafi, kan wannan ganuwan nan ta la'arafi inda suke waje ne wanda yake maɗaukaki. Wa nadau ashabal jannati, suka kirayi yan aljanna, an salamun alaikum, da cewa aminci ya tabbata a gare ku. Qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lam yadkhuluha, ai ba su shiga aljanna ba, ai ashabul arafi aljannata ba su samu damar shiga aljanna ba, wahum yadma'un, amma suna kwaɗayin, suna sa rai gurin shiga aljanna, fi dukuliha, a cikin shigarta. Qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce lam yutmi'uhum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala lan yutmi'uhum illa li karamatin yuridu habihim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai sanya musu su ji suna so, suna kwaɗayin shiga gidan rahama ba, face sai saboda wani karamci da Ubangiji yake so yayi musu. Warawal Hakim an Huzaifa ta qala bainama hum kadhalika istada alaihim rabbuka faqala qumu udkhulul jannata faqad ghafartu lakum. Shine kamar yadda Hakimin Nisaburi ya rawaita daga Huzaifa bin al-Yamani, yake cewa su wayanda suke kan Araf ga maka suna wannan tsakanin, sai Ubangiji sai musu wani irin tajalli, Ubangiji sai ya ce duk ku tashi ku shiga aljanna. Allah sai ya ce duk ya gafarta musu. Na'am.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Ashabin ne. Na'am, muje.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغني عنكم قالوا ما أغني عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Wa idza surifat absaruhum, ay ashabul a'raf, tilqa'a ay jihata ashabin nari, idan aka juyar da ganinsu su ashabul a'rafi wanda suke kan Arafa, aka juyar da ganinsu wajen jihar ƴan wuta, qalu rabbana la taj'alna fin nar ma'al qaumiz zalimina, sai ce ya Ubangiji, kada ka sanya mu a cikin wuta tare da mutane wanda suke azzalimai. Allah, kar ka sanya mu cikin azzalimai, cikin kafirai. Idan kuma sun biyo sun kalli yan aljanna, wannan kuma su dinga kwaɗayin shiga cikin su. Wanada ashabul a'raf rijalan min ashabin nar ya'rifunahum bisimahim, su wanda suke kan wannan ganuwan nan tala arafi sai su kira wasu mazaji daga cikin ƴan wuta, ya'rifunahum bisimahum, Sun san su da alamominsu, sun gane su, kamar yadda ya gabata za su gansu da baƙaƙen fuska. Ƙalu sai su ce da su, ma a gana an kun minan nar jam'ukum, ai taron ku irin tara dukiyar da kuka yi da irin yawan ku, wannan bai amfanar da ku komai ba ga barin wuta. Gashi duk da irin dukiyar da kuka tara da irin taron ku bai amfanar da ku, bai tsare muku shiga wuta ba. Wa ma kuntum tastakbiruna, da kuma irin girman kan da kuke yi, duk wannan bai tsare muku komai ba daga shiga wuta. Ai wa istakbarukum anil imani, girman kan da kuke yi gabarin imani. Wa yaquluna lahum mubashirina, suna yi gaya musu haka mushirina ila du'afa'il muslimina, suna masu nuni gare su zuwa raunanan musulmai, saboda sun kasance wato wa yasharuna minal ladzina amanu, haka su kafirai suke yi, musamman su Quraishu, idan sun fito sun ga irin raunana a cikin musulmai, musamman irin su Bila, irin su Suhaibur Rumi, irin su Habbabu, irin su Salman al-Farisi, sai ga su ne musu izgilanci. Kakan sanan, ko wayannan su ne sarakuna, ko wayannan su ne yan aljanna, sai su sai musu izgilanci, sai musu izgilanci. To shine sai su dinga ce musu, to gashi nan girman kanku da irin tara dukiyarku duk da amfana da ku komai ba, suna masu nuni gare su zuwa ga raunanan musulmai, wanda a duniya sai ganin su kamar raunana ne. A gani haka za ga suna ta izgilanci ga su musulmai, wanda shi yake cewa fasaru mulukal ardu wa kullu tahtahum. Su sahabban wanda ake gani raunana ne, daga baya kuma su suka zo suka zama sarakunan duniya, su suka zo suka zama manya-manya, suka zama sarakunan duniya. Yanzu Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda ya tabbata hadisi zai fito zai ga sahabi dan uwansa zai tare shi ya ce da Allah tunamin aya ɗaya mana. Nan ku abin da yake kwaɗayi ya ɗan kai shi gidansa ya ɗan bashi ɗan loma ɗaya da zai ci, abin da yake nema kenan. Sai ga Abu Huraira gabaki ɗayan Bahrain tana ƙarƙashinsa, da jiziyar da duk zakar da za a kawo komai Abu Huraira bi shi ne shi yana mulkin ta gabaki ɗaya. To haka duk sahabbai suka zama gaba daga baya ma suka rasa dukiya, ma suka rasa me za su yi da ita. Allah ya musu buɗi, kamun kuma buɗin da za a musu a lahira. Ba shi ne kaga wannan Jabir bin Abdullahi al-Ansari ba, kaga wannan ina ta Abdurrahman bin Auf ne ya yi azumi, da yi azumi matarsa ta kawo masa kayan buɗe baki, ta kawo masa abinci kala-kala, ta ajiye wannan, ta ajiye wannan, ta ajiye wannan. Yana gani sai fashe da kuka, ya ce an kashewa ne bai ba komai ba, an kashe musu abu, daga shi sai bargonsa abin da ya bari a duniya. Ya ga yau ga sun zo kuma Allah ya musu fatahi, Allah ya musu buɗi. To wannan ma a duniya kenan, balantana kuma irin wato gara basar da Ubangiji ya ba su a lahira. Allah sanya mu cikin su. Na'am, muje a haula'i.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
A haula'i allazina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmah. Yanzu wayannan sai su faɗa gare su, yanzu wayannan su ne wayannan da kuke rantsuwa cewa Allah ba zai same su da wata rahama ba. Ƙarƙila lahum, kuma gashi haƙiƙa an ce musu udkhulul jannata, ku shiga aljanna. Su wayannan da suke ganin su rauna nan ne, la khawfun alaikum wala antum tahzanun, babu tsoro a gare ku kuma babu damuwa a gare ku a lahira, ku shiga aljanna za a gaya musu. Wa ƙuri'a an karanta, in ka ji Imamu Suyuti ya ce wa ƙuri'a, to ƙira'a ce shaza, ba ƙira'a ce mutawatira ba. In ka ji kuma ya ce wa fi ƙira'atin, to ƙira'ar da zai kirawo ƙira'a ce tana cikin ƙira'a mutawatira. Kaga nan ya ce wa ƙuri'a an karanta udkhilu maimakon udkhulul jannata, an karanta da cewa udkhilul janna bil bina'i lil maf'ul lil maf'uli, amma kuma ƙira'a ce wato wadda take shaza, ma'ana udkhilul janna, a shigar da su aljanna. Na'am. Wa nada ashabun nar ashabul janna, su kuma ƴan wuta. Na'am.
ونادي أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Na'am, je.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننسيهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Wanada ashabun nar ashabal janna, su ‘yan wuta suka yi kirayen ashabal jannati ana aljanna da cewa an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullahu min at'ami, ku kwaranyo mana wani abu na ruwa, muna so ku dan san mana ruwa, ku kwaranyo mana ruwa ko daga abin da Allah ya azurta ku na abinci. Qalu, yan wuta sun suka ce inna Allah harramahuma ay mana'ahuma alal kafirina, Ubangiji ya tsare wa'annan, wannan arzikin Allah ya tsare su, Allah ya tsare wannan arzikin da ya ba mu, Allah ya tsare shi ga barin su kafirai. Shine wato Ibnu Abbas yake cewa su ashabul a'rafi wato irin kwaɗayin da suke, wato su ga cewa su ‘yan wuta an ɗan yayi musu wani abu, an ce sai ka ji suna sai su dinga cewa wato su ashabul a'raf idan sun shiga aljanna, yadda Ibnu Abbas ya faɗa, sai su ce ya rabbi inna lana qarabati min ahli jannati, muna da kusanci da yan aljanna, kai mana izini mu gansu don mizance da su. An ce Ubangiji sai musu izini, sai su je su ga ƴan uwansu na cikin aljanna kafin su shiga aljanna kenan. Daga ba kuma kamar yadda Hassan al-Basri ya faɗa, kuma Allah zai shigar da su aljanna su ashabul arafi alladhina takhazu dinahum lahawan wa la'iba. Su wayannan kafirai su ne suka riƙe addinin su lahawan, suka riƙe shi wasa, wa la'iban da kuma wargi. Kadi siffar kafirai kenan, su addini ga baki ɗaya sun ɗauke shi wasa da wargi. In an ce lahawu, lahawu shine dukkanin wani abu wanda zai shagaltar da kai ya raba ka da Allah. Duk abin da zai raba, zai shagaltar da kai ka manta da Allah, ka manta da ba da haƙƙin Allah, wanda kuma abin nan daman ba Allah ne umarce ka da shi ba, abin nan kuma ba zai ma amfani ba duniyan wala uhuran, to shine lahawu, shi ake cewa lahawu. Shi kuma la'iban shi suke cewa wargi, abin da ba zai amfane ka ba la duniya wala ukhuran wala kowace fuska ta amfani, abin nan ba zai amfane ka ba, to la'ibu ne. To haka suka ɗauki addininsu ga baki ɗaya, sun riƙe addininsu ya zama lahawan wa la'iban, wa garratuhumul hayatud duniya, sannan wato rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah ya ce fal yawma nansahum ay natrukuhum fin nari, a yau za mu watsi da su a cikin wuta, kama nasu liqa a yawmihim haza bi tarkihimul amala lahu, kamar yadda su ma suka yi watsi wato da wannan yini nasu ta hanyar barin yin aiki domin wannan ranar. Duk abin da ake ga musu yi saboda wannan ranar, lahira fa za ta zo, lahira za ta zo, suka yi watsi da wannan. Wa ma kanu bi ayatina yajhadu, kuma da irin yadda suka kasance suna musancewa, suna yin juhudi, suna kangarewa da ayoyinmu. Na'am.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na'am.
هل ينظرون إلا تاويله يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا ونرد ونعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad ji'nahum ay ahla makkata bi kitabin, haƙiƙa su mutanen Makka mun zo musu da wani littafi shine alqur'ani. Fassalnahu ay bayyanahu bil akhbari wal wa'd wal wa'idi, muka bayyane shi da labarai a cikinsa da alƙawarka da muka yi ga wanda ya biyayya ga Allah da kuma narko ga wanda ya saba lamarin Allah. Muka yi bayanin komai a cikinsa ala ilimin, bisa sani, ai alimina bima fusila fihi, muna masu sanin duk abin da aka rarrabe a cikin wannan littafi. Hudan, shi wannan littafi alqur'ani kuma halin kasancewarsa wato mun zo da shi alhalin akwai shiriya a cikinsa, wa rahmatan liqaumi yu'minun, ga kuma jin kai ga mutanen da suka zo mun sun ba da gaskiya da shi. Hal yanzuruna illa ta'wilahu, ai ba abin da suke sauraro, su ba abin da suke saurare face ƙarshen abin da aka yi musu alƙawari da shi na azaba su kafirai. Yawma ya'ti ta'wiluhu, a ranar da alƙawarin da aka yi musu na azaba zai zo, ranar da wannan ranar za ta zo, ko yawmal qiyamati, shine ranar alƙiyama. Yaqulu allazina nasuhu min qabl, wa'annan wanda suka yi watsi da alƙur'ani, suka yi watsi da abin da aka ga musu na wa'azi, za su dinga cewa min qabl, tun kafin nan, qad ja'at rusulur rabbina bil haqqi, haqiqa ma'aikan Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana, ko akwai wasu masu alfarma da za su yi mana alfarma? Akwai wanda za su yi mana alfarma, wasu masu alfarma? Inna ba samu wanda zai musu alfarma ba, domin ita alfarma tana tabbata ne da sharaɗin imani. To su kuma babu imani, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da shugaba ba. A ranar sun fada cikin nadama, suna neman ko za su samu ko wanda zai musu alfarma, shine su fa'a wanda za su yi musu alfarma, fa yashfa'u lana, su nema mana alfarma gurin Ubangiji. Ai an datse. Yawa, akwai wanda za su yi alfarma a lahira, kamar yadda aka sani akwai ash-shafa'atul kubra da shugaba sallallahu alaihi wasallama zai yi, wanda zai ceci al'umma, zai ceci al'umma yadda ya tabbata cikin sahihul Bukhari. Shugaba ya yi ceto wayanda aka yanke wa duk wanda aka ce aka yanke wa sun tafiya wuta, in dai akwai wato imani ko da ƙwayar zarra ne a zuciyar mutum, to zai shiga cikin ceton shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi yake cewa ya kharuju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbi waznu sha'iratin min khair, wa ya kharuju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbi waznu burratin min khair. In dai akwai kamar ƙwayar zarra ta imani a zuciyar mutum ya ce la ilaha illallah, to zai shiga cikin alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Dan hadisin Bukhari cewa ya ce idan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je gurin Allah ya nemi ceto, Allah ya bashi alfarma ya je ya ceci al'umma. Sai a ce to ai ba wani in shugaba ya je ya yi ceto ya ebo ‘yan wuta aka zuba aljanna, sai ya ce to ai babu wanda ya saura ma a wutar illa man sabaqa lahul khulud. In kaga wanda ya saura a cikin wuta, sai dai wanda aka ce musu khalidina fiha abada, su ne kafirai. Amma in dai da imani, to mutum zai shiga cikin alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kai waɗanda suke masoya shugaba ma, waliyan Allah, muminai na gaskiya, su ma suna yin alfarma a lahira. Albarkan manzon Allah, su ma sai Allah ba su alfarma. Amma sharadi fa sai da imani. In ka shiga cikin alfarmar wani, to sharadin sai da imani. To mumune ma Allah yana ba su wannan alfarma a lahira. Shine hadisin da Muslim ya fitar, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa wato ma majadalatu ahadukum, jayayyar da ƴan uwanku za su yi a lahira ba ta kai irin jayayyar da mumune za su yi da Allah a ranar alkiyama ba. Irin jayayyar da kuke yi a nan duniya, to ba ta kai jayayyar da mumune za su yi a ranar tashin alkiyama da Allah ba. Kamar za Allah ya faɗa, bacin ƴan wuta sun shiga wuta, su wa'annan muminai bayan Allah, waliyan Allah, ya ƙuluna sun ce, ya rabbana, Ubangijinmu, ihwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana wa yahjuna ma'ana, Qad adkhaltahumun nara. Ya Ubangiji, ‘yan uwanmu muna sallah tare da su, muna hajji tare da su, muna ibada tare da su, ka kai su wuta. Sai qulillahu izhabu fa akhruju man arabtum minhum. Ku je wutar, duk wanda kuka san shi ku fito da shi. Su ba annabawa ba, su ba mursale ba, waliyan Allah ne muminai. Sai Allah ya ce ku je wutar, in dai kun san mutum to ku fito da shi. Kaga sun shiga cikin alfarmar wani, amma sharadin imani. Kuma wannan alfarmar da za su yi ceton su ma din sai wanda Allah ya nufa. A haƙiƙa dai Allah ne dai duk mai yi, duk Allah ne mai yi. Yawa, fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana aw hal nuraddu ila dunya. Kuma sai su ce ko za a juyar da mu zuwa duniya, fana amala gairar lazi kunna na amalu, sai mu aiki ba wanda muka yi ba, ya zama mun yi aiki maimakon aikin da muka yi wanda suka yi na shirku. Shine nuwahidullaha wa natruka shirka. Suka ce sai mu bauta wa Allah, mu kadaita Allah, kuma mu watsi da shirku. Fa yuqalu lahum la, sai a ce da su la, ai ina, babu dama, kuma babu dama komawa duniya. Kada khasiru anfusahum, haƙiƙa sun tabar da kawunan su, ai saru ilal halaki, ma'ana sun tafi zuwa ga halaka. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira min da'awar shariki, na da'awar wato suke tara shi da Ubangiji, dalla anhum ya fi ku gare su. Yawa, kuma shikenan sun neme shi sun rasa. Na'am, inna rabbakum allazi la
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
Da Ubangiji a nan kuma yana da tabbatar dai da ƙudurarsa, yana da tabbatar da wato yana janyo hankali zuwa ga a kaɗaita shi. Yace inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda, haƙiƙa Ubangijinku Allah shine fa wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwatancin kwana 6, min ayyamid duniya, daga cikin kwanakin duniya, fi ha, ai a cikin gwargwadon kwanakin 6 na kwanan duniya. La'annahu lam yakun samma shamsun, to ai a lokacin babu rana, ita kuma rana ita take sanyawa a gane yau kwana ɗaya. Yanzu rana ba ta fito ba, ta kusan faɗuwa. Yanzu rana tana faɗuwa, duhun dare ya zo, tana kuma fitowa sai a ce kwana ɗaya. Idan ta kuma fitowa ta silmiya, duhun dare ya zo ya kauce, rana ta kuma fitowa sai a ce kwana 2. To a wannan lokacin ai babu rana. Shi yasa ya ce fi qadariha, a cikin kwatancin kwana 6. Walau sha'a, da Allah ya so, khalaqahunna fi lamhatin, a ɗarfata ainin zai halicce su, tunda lamarin Ubangiji iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Kawai in irada ta nufa ko me, a ɗarfata ainin abin zai kasance. To amma ikonsa ne shine yake ce nan wajen wal udula anhu lita'alima khalqahu at-tasabbuta aw lita'alima khalqihi at-tasabbuta. Abinda yasa ya bauɗe, inji ba musu ya ce ba a yi su ɗarfata ainin ba, domin Ubangiji ya nuna wa halittarsa sannu sannu. Gashi na Ubangiji yana da ikon ɗarfata ainin zai halicci sammai da ƙasai, amma sai ce sai ya halicce su a cikin kwatancin kwana 6, domin wato shi sannu sannu, ana son sannu sannu a cikin lamari. Shine kaga can asalin da yake cewa, wato asalin da yake cewa wato yin sannu, ana son sannu sannu a cikin komai, in dai ba kuma Shehu ya ware wasu abubuwa wanda kamar ƙwaya 6, wannan kuma su kuma ba a son sannu sannu a cikin su. Shine yake cewa al'ajlatu min ash-shaytani, shi gaggawa daga shaytan ne, shi kuma al'anatu min Allah, in kaga sannu sannu to wannan kuma daga Allah ne.
To daga cikin abubuwan da mutum ake so su kuma ba a son sannu sannu a cikin su, ai gaggawar kawar da su, daga ciki akwai biyan bashi. Idan ana bin ka bashi ana so kai gaggawar bayarwa, saboda bashi matsala ne, wanda har a cikin hadisi akwai ɗaya daga cikin sahabbai yewa fati, aka zo za a yi masa sallah, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tambaya ana bin sa bashi? Sahabbai suka ce aka ce ana bin sa bashi. Akwai abin da za a biya masa, zai iya daga cikin dukiyarsa za a iya bayarwa domin biyan bashinsa? Aka ce a'a. Shugaba ya ce sallu ala sahibukum, ku yi masa sallah. Kai ka san bashi ba ƙaramin abu ba ne, ka tafi lahira da haƙƙin wani ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sahabi fa shugaba ya ce to ku yi masa sallah. Sai da wani ya zo ya ce ya Rasulullah, abin da ake bin sa yana kaina, duk irin bashin da ake bin sa yana kaina. Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Aka zo da wani kuma, duk da yana cikin Bukhari, shi kuma aka zo da shi, shi ma za a yi masa sallah. Shugaba ya ce ko akwai bashi a kansa? Suka ce ana bin sa bashi. Aka tambaya akwai dukiyar da za a biya bashin da ake bin sa? Aka ce eh, ya bar dukiyar da za a iya biyan bashi. Shugaba sai masa sallah. Sannan zaka samu wato bashi mutum kada ya mai dai mutu da bashi. Duk da kuma cin bashin ba kaskanci ba ne, da yawa an gani gurin manya, gurin rijalu, sai su karɓo bashin sai su ci, shi ma wata kamala ce. Cin bashin nuna duk wato sun wa Allah ne. Kamar yadda nake faɗa, ita rayuwar shugaba ba abin da bata nuna ba. Kaga ya tabbata shugaba sallallahu alaihi wasallama an je an ranto wani abu, wato sa'i na wasu abinci a gurin wani bai ma, ya tabbata cikin hadisi haka, duk dan a nuna wa al'umma. Amma a nan ba dan babu ba ne, dan a nuna wa al'umma ne. Yawa to amma in ka ciwo bashin kai gaggawa kamai da shi. Daga ciki kamar aurar da budurwa, shi ma an ce wannan ana so ai gaggawa a cikinsa. In dai budurwa aka tabbatar ta balaga, to a gaggawar aurar da ita da kuma sauransu. Daga ciki akwai kuma wato in mamaci ya yi wafati, shi ma ana so a yi garajen kai shi makwancinsa. To Allahu alamu. Sun mastawa alal arshi, ya ce daga nan kuma sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi. Istiwa'i kenan, shi ake cewa daidaita. Huwa fil lugati sarirul maliki. A cikin luga, a luga Imamu Suyuti yake ana ce masa wato shi al'arshi ɗin nan kamar wato gado ne na mulki, shi al'arshi ɗin nan. To abin da su malamai musamman salafu can magabata suke faɗa akan irin wayannan ayoyin, irin kamar inda za a zo a faɗa hannu a rafa shi ga Ubangiji, ko irin da aka ce istawayi alal arshi, wato to suna fawwada shi ne zuwa ga Ubangiji. Yadda abin ya zo mun yi imani da cewa Ubangiji ya istiwayi akan al'arshi, to amma wal kaifiyatu, ita kaifiyar kamar yadda Imam Maliku ya faɗa, wato majhulin, ba wanda zai ce ga kaifiyar yadda Allah ya istiwayi akan al'arshi. Mutum kada ya ce ai ya nemi ya ce zai siffanta irin yadda istiwayin Ubangiji yake, saboda garin siffanta kuma sai ya zama ka kamanta Ubangiji kuma da halitta, wanda kuma shi Ubangiji laisa kamislihi shay'un, ko kuma ka siffanta Allah da jiki, kaga wannan duk hadari ne. Shi yasa su abin da salafu suke yi, za su ce wal istiwa'u ma istiwa'in ma'lumi ne, amma wal kayfiyatu majhulun, wal imani bihi wajibun, kai imani da shi wannan wajibi ne. Haka Imam Maliku ya faɗa. Su kuma wato khalaf abin da suka ba a cikin irin wannan, su kuma wato suna yin tawili ne da abin da wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala suka ga ya cancanta a raba shi zuwa ga Ubangiji. Ma'ana duk suna ƙoƙarin tsarkake Ubangiji a cikin wannan. Allahu alam. Shine kaga abin da Imam Ahmad ya faɗa a cikin wannan, yake cewa numinu bi haza, ya ce istiwa'i da irin siffofi da ake raba Ubangiji kamar a ce hannu da sauransu, ya ce mun yi imani da wannan, amma ba tare da mun shabbaha ga irin yadda nasu na Ubangiji yake ba, ga yadda istiwa'insa yake, ga yadda hannunsa yake, a'a babu tashbihi, ba za mu shabbaha shi da abin halitta ba. Yake cewa wani kilul kaifiyata fi sifati lillahi, ita kaifiyar mun wakkala ta zuwa ga Ubangiji.
Domin kada mutum kuma garin irin wannan ya dinga siffanta Ubangiji, da mutum ya dinga siffanta wani irin jiki. Kana ganin Allah ai wani irin jiki ne gashi a zaune a waje kaza, ka siffanta Allah da abin halitta, kuma kaga sai wani abu kuma ya shigo. Allah ya samu dace. Yugushin lailan nahara ko yugashin lailan nahara mukhaffifan aw mushaddidan, ai yugatti kullam minhuma bil akhir, kowanne wato suna rufe junansu tsakanin dare da rana. Dare ya rufe rana, rana kuma ita ma tana rufe dare. Ya tsulubuhu hasisan, ay ya tsulubu kullum minhum al-ahar talaban hasisan, kowanne daga cikinsu suna neman juna hasisan, nema ku wanda yake mai gaggawa. Dare yana neman rana, shi ma yini yana neman dare. Shi yasa kaga in yini ya zo, in yini ya fito, to dare zai biyo ba su, zai zo zai lulluɓe shi. In dare ya zo, yini kuma zai zo shi ma zai lulluɓe shi. Shine kaga can hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya kashi a cikin kitabu siyami, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza aqbala al-lailu min hauna wa faqad aftara sa'imu, mai azumi shikenan ya ajiye azumin sa. Kaga kamar ya fassara wannan ayi kenan, kowanne yana neman juna tsakanin su. Washamsa wal qamara wan nujuma nasaban bin nasabi atfan ala samawati. Idan ka yi shi da nasaba sai ya zama wato adafi ne akan can da Ubangiji yake cewa rabbukumullahu allazi khalaqa samawati wal arda wash-shamsa wal qamara wan nujuma. Idan kuma warrafi shi kuma sai ya zama mubtada'un khabaruhu sai ya zama musakharatun. To Allah ya halicci rana da wata da taurari musakharatin, ababen horewa, Allah ya hore su bi amrihi, ai bi qudratihi, da ƙudurar Allah, duk da nufin Allah ne Allah ya hore su. Alalahul khalqu, na'am, haƙiƙa halitta gabaki ɗaya ta Allah ce. Wal amru kulluhu, haka nan tafiyar da lamarin halittar ma shi ma na Allah ne. Da halittar da tafiyar da lamarin halitta, tafiyar da komai, babu wata zarra da ta fita a nan wajen. Dukkanin mahalukatin lai komai ya shiga nan, komai da halitta ta Allah ce. Tafiyar da lamarin halittar ma shine al'amuru, shi ma ɗin na Allah ne. Allah ne yake tasarrufin komai, yake juya komai, yake tadbirin komai, shine mai yi. Tabarakallahu rabbul alamin. Albarkacin Ubangiji sun yawaita, ma'ana Ubangiji ya girmama ya kasaita. Rabbul alamin, ubangijin halitta baki ɗaya. Na'am.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, tabarru'an ai halin taballulan, alhalin kuna masu kaskantar da kai, wa khufiyatan, kuna masu roƙon Ubangiji, kuna masu yin ƙasa-ƙasa da addu'ar taku. Innahu haƙiƙa shi Allah la yuhibbul mu'tadina, baya son masu ƙetare iyaka fi du'a'i a cikin addu'a, bi tashaddi'i wajen cika baki, wa raf'i sauti da ɗaga murya. Shi yasa shi Imam Malik a gurinsa hatta a cikin sallah in ka kai ƙarshen Fatiha in ka ce wala dallin, to wajen amin ɗin nan ai addu'a ce, ba za ka ɗaga murya ba saboda wannan ayar. Ai Allah ce ku roki Ubangiji kuna masu kaskan da kai, sai dai ka ce amin a cikin sirra. Kuma a nan dai wasu daga cikin malamai kamar musamman shi Imam Maliku suke ganin mutum in ya zo zai yi addu'a kada ya yi addu'a yana mai tsaga muryarsa, balantana har a cikin addu'ar ana mata wani saja'i, ana mata wani ƙaƙali, ana tsara ta. Shi ma suka ce ba za a yi haka ba, bacin Allah cewa ya ce ku yi roƙi Ubangijinku kuna masu ƙasƙan da kai, wa khufiyatan, kuna masu yin ta tsarra. Inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Imam Sudi ya ce ai bi tashaddiqi, wajen cika baki, kana cika baki gurin addu'a, kana rera ta, kana wani gwalangwaso, kana ɗaga murya, kana addu'a, ba a yi mata haka. Ita addu'a in an zo ana yin ta ne kaskantar da kai, kana baji kanka, haka ake yin addu'a. Shine can a cikin hadisi yake cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Idan za ku roƙi Allah, ku yi addu'a, ku roƙi Allah kuna masu kankancewa cewa Ubangiji ya amsa muku addu'a. Yawa, haka za ku dinga yin addu'a kuna masu ƙasƙan da kai ga Ubangiji. Shi yasa malamai suke cewa ita sharaɗin addu'a ma tana da sharaɗai guda huɗu wajen karɓar addu'a. Na farko, akwai ƙasƙan da kai a cikin addu'ar. Ka zo kana roƙon Allah addu'a, amma kana jin kai kai ne, kana jin ai dole a baka, kana jin ai kana addu'a, ai tunda kayi ka ja abu kaza, kayi sauka dubu kaza, kayi kaza, ai dole ma wannan buƙatar ta biya. A'a, Allah za ka yi wa dole? Ina ruwan Allah da aikinka? Kawai ka zo masa kai bawa ne, baka isa ba, ka kaskantar da kanka, kana nema zuciyarka tana tabarru'i, kana kukan zuci, baka isa ba, kai bawa ne. Yana daga cikin sharaɗin addu'a. Sannan wa khufiyatan, kuma a yi ta asirran, wal khawfu, kuma a cikin addu'ar in za a yi addu'ar a yi ta ana shayin Ubangiji. Amma kana cikin addu'ar kana jin kai kai ne, nafsinka tana nuna ma kai kai isasshe ne, kai ba wanda ya fi ka. Suka ce wannan baya daga cikin sharaɗin karɓar addu'a. Wa tsama'u, kuma kana addu'a kana sa rai Ubangiji zai karɓa addu'a, kana ganin ba dan kai ba, yawwa, kana ta addu'ar yadda dai sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta nuna mana. In ka duba duk sunnar shugaba ta nuna mana da kuma ladabi gurin addu'ar, yawwa, da kuma cewa in an yi addu'a, in an ɗaga hannu, babu laifi ka shafi fuskarka wajen addu'ar, yadda ya zo a cikin hadisin Turmuzi, yana nan cikin kitabud da'awa ta hadisin Sayyidina Umar, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza rafa'a yadayhi lid-du'a'i lan yahuttahuma aw lam yuraddahuma hatta yamsaha bihima wajhahu. Idan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya daga hannu yana addu'a, sai na Umar ya ce shugaba baya sauke hannayensa masu alfarma zuwa ƙasa har sai ya shafi fuskarsa da hannayensa. Duk da dai hadisin akwai garaba a cikin hadisin, to amma malamai da yawa suna aiki akan wannan hadisin ko da babu hadisi, haɗuwar al'umma gabas da yamma, kudu da arewa, in an ɗaga hannu a shafi fuska, wannan ya isa hujja cewa in ka yi addu'a ka ɗaga hannu kuma sai a shafi fuska. Amma sharaɗi dai ya zamo dai a yi ta cikin tabarru'an. Shi yasa ko muke ta addu'ar ba ma gani ne, shi ina ganin muna addu'a ne muna ganin uwa dole a amsa. To ina ba mu dinga yin ta muna kaskan da kai. Shi isa hikima ka je gurin wani bawan Allah ya ka nemi addu'a sa kenan, wanda ka tabbatar mutumin kirki ne, ba nafsa a tare da shi, ba ganin kai, ba son zuciya, zuciya take. To ka je gurinsa ka nemi addu'a, wannan sai ga an sami ijaba. Shine kaga abin da shehunan ya ba mu labari, ya ce dan ku san yin ikhlasi cikin addu'a. Wata rana Shehu Jibril radiyallahu ta'ala anhu yana zaune a ƙofar gidansa, sai wani bawan Allah, wata mace ce, sai ta zo ta gaishe, malam barka da yamma, ina gajiya? Sai ta ɗebo kuɗi masu yawa, sai ta turo masa, ta ce malam muna so a yi mana addu'a. Da ya ɗaga hannu sai ya fatiha ya shafa. Ba a daɗe ba sai ga wani mutum nan shi kuma ya kawo kamar ƙwandala ɗaya, kamar ka ce naira 20 yanzu, ƙaramin kuɗi. Ya ce malam ai mun addu'a. Shi ma sai ya ɗaga hannu sai ya fatiha ƙafa ɗaya ya shafa. Da ta yi gaba ta ce to yanzu malam in kawo masa kuɗi mai yawa amma fatiha ƙafa ɗaya kawai zai mun, kuma ga wani can shi kuma na ga ɗan abin da ya kawo ma ƙarami ne amma shi ma fatiha ƙafa ɗaya, ai ya dace a ɗan bambanta mu mu ga an ja mana wasu adudduka da yawa. To ka san waliyai, sai Allah ya fahimtar da shi abin da take. Shehu ya ce sai Shehu Jibril ya ce a je a ebo kirare a cikin gida. Aka je aka ebo kirare sai aka ajiye su. Sai ya ce addu'ar da ne wa wannan bawan Allah na ɗora ta akan wannan icen. Wannan fatiha ƙwaya ɗaya na ɗora ta akan wannan icen. Sai ya ce a hura wuta, aka dinga banka icen nan wuta ya kici. Shi ne ya ce to ai fatiha ƙwaya ɗaya tak ta ishi buƙatun duniya gabaki ɗaya. Ya ce so da yawa ma wani zubin ka ja wannan ka ja wannan, ya ce markaɗe ma buƙatar yake ba aka yi faɗa ba. Ka ja wannan, ya ce amma fatiya ɗaya tak in dai ka yi ta da ikhlasi, ka yi ta dan Allah, fatiya ƙwaya ɗaya tak, duk buƙatar da ka nufa da fatiya ƙwaya ɗaya Allah zai albarkacin fatiyar nan Allah zai biya ma. Amma inda ikhlasi.
Allah ya sa mu dace. Na'am. Wala tufsidu.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wala tufsidu fil ardi bishirki wal ma'asi, kada ku yi barna a ban ƙasa ta hanyar yin shirku da Allah wal ma'asi da kuma saba wa Ubangiji, ba da islahiha, bayan gyaran ƙasa kuma ta gyaru, bi ba'asur rusuli, wajen an aiko da ma'aika, ma'aika sun zo sun gyara ƙasa, sun kira mutane zuwa ga Allah, an shimfiɗa adalci, ku kuma ku zo da barna, kada ku yaka. Kaga zai zamo wanda yanzu ya zo da barna a ban ƙasa ya shiga cikin wannan kenan, ya saba wannan faɗin Allah. An ce kada ku yi barna bacin ma'aika sun zo sun gyara ƙasa. Yanzu munan Allah ya ba mu shugaban annabawa, sahabbai sun albarkacinsu shi musulunci adalci ya shimfiɗu, kai kuma daga baya ka zo ka kawo barna, ko daga baya ka zo ka kawo wani abu wanda bai dace ba a cikin addini, to wannan zai zama barna kenan. Shi yasa ya ce bishirki wal ma'asi wad'uhum, ku roƙi Ubangiji haufan, wato ko ku bauta masa haufan min iqabi, kuna masu shayin uqubarsa, wa ɗama'an, kuna masu sa rai fi rahmatihi, a cikin rahamarsa. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, haƙiƙa rahamar Allah kusa yake minal muhsinin, daga masu kyautatawa, almudiina, waɗanda suke masu biyayya ga Ubangiji. Wa tazkiru qaribun almukhbara bihi ar rahmatin li idafatiha ila Allah, ya ce tazkirin shi qaribun da yi, tunda ya ce inna rahmatallahi, ai rahmatu shi sunan ai mace ne ko, sai kaga in figar Qur'ani ne kamar za a ce qaribatun, to sai kuma ya ce qaribun minal musinina. Shine Imamu Suyuti ya ce ai li idafatiha ila Allah, saboda an raba rahaman ne zuwa ga Allah, shi yasa sai aka zo da qaribun ba a ce qaribatun ba. Na'am. Huwa allazi
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa allazi yursilu riyaha, Allah ba shine wanda yake aiko da isaku nushran baina yaday rahmati, ko kuma bushran baina yaday rahmati, masu ɗaiɗaitawa gabanin saukar ruwan sama, ai mutafarriqatan quddamal madari, masu ɗaiɗaikuwa wato gabanin saukar ruwan sama. Wa fi qira'atin, a wata qira'ar bisukuni shine, ita shine din an yi mata ɗauri sai ya zama shine nushran ta hafifan kenan. Wa fi ukhra bisukuniha wa fatahin nuni, sai ya zama nashran. Wa fi ukhra bisukuniha wa dhammul muwahhidati, shi kuma sai ya zama bushran, ai mubashiran, wato Allah ya aiko da isaku bushran, suna masu bishara da saukar ruwan sama. Hatta iza aqallat sahaban siqalan, har sai yayin da su wa'annan isakun suka ciccibo wato girgije, giragizai wanda suka siƙalan masu nauyi, bil matsari da ruwa, su kunahu ai as-sahaba, wato sai mu kora shi wannan girgijen libaladin mayyitin, ga ƙasa wadda take busasshiyar ƙasa, matacciyar ƙasa, lana ba ta bihi ai li ihya'iha, wanda babu wani tsiro a cikin wannan ƙasar. Shikenan sai mu kora wannan ruwan, fa anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da wannan ruwan bilbaladi a wannan ƙasar. Fa ahrajna bihi min kulli samarati, sai mu fitar da dukkanin wani ƴaƴan itatuwa bihi da sababin wannan ruwan. Kazalikal ikhraju, Haka nan yadda muka fitar da wayannan tsirran, muka zo da ruwa, alhalin ƙasa tana busasshiya babu tsirrai a ciki, muka zo da ruwa, ruwa ya zuba a wannan ƙasar, kuma sai ga ciyayi suna fitowa, sai ga tsiro yana fitowa. Allah ya ce nukhrijul mauta, haka nan muke fitar da matattu min quburihim, daga cikin kabarurrukansu, bil yayi ta hanyar rayar da su da zani. Wato dai shi mutum in ya mutu kamar shuka ne shi ma. A gashi kwatancen da Ubangiji ya kawo cewa in ruwa ya zo ya samu ƙasa wadda take busasshiya, wadda babu tsirrai a cikinta, idan ya zo ya zuba a wajen, ana nan ana nan shi kan sai ga tsiri ya fito, shikenan. To haka shi ma ɗan adam yake. Shi yasa can cikin hadisi yake cewa wato shi kullu ibn adam, duk ɗan adam ta'kuluhu turabu, ƙasa tana cin sa, illa ajabar zanabi, sai wani waje wani ɗan wata halitta a can ƙarshen gadon bayansa ana ce masa ko ajabar zanabi ne, shi kaɗai ne ƙasa ba ta ci. Wa minhu yurakabu, ta nan ne ake tarkibin mutum kuma. Shi yasa yanzu da mutum zai mutu, mutum kamar shuka ne, da mutum zai mutu ka je ka sa shi a cikin kabari, ana nan ana nan, wata ran da za ka je ka tona kabarin ba za ka ga komai ba, shi kansa ya zama ƙasa ya dagargaje, likafanin ma ya zama ƙasa ya dagargaje. Kuma a haka Allah zai tarkibinsa. Kuma yadda Allah ya koro da ruwa zuwa ƙasar da ba tsirrai ta yi tsirrai, shi kuma ana nan ana nan shi ma Allah zai fito da shi. Kuma shi wannan dagargajewa fa ƙarshen ta za ka samu wani bawan Allah ne, waliyin Allah ne, amma in ya mutu bayan kwana ɗan kwanaki in ka dai sai ga ya fara canjawa, ƙarshen ta ga ya riɓe, ƙarshen ta ga zama ƙasa, kuma waliyin Allah ne. Wannan ba wai dan an ga mutum ya zama ƙasa ko ya riɓe shi ya nuna cewa mutum ba na Allah ba ne, sam. Annabawa ne Allah yi musu alƙawarin ƙasa ba ta taɓa jikinsu. Inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i, haka shugaba ya faɗa. Allah ya haramta ƙasa ba ta taɓa jikin annabawa, kuma su annabawa a haya'un fi quburihim, rayayyu ne su a cikin shabbakin cikin kabarukansu. Duk annabin Allah ba ya faɗa cikin hadisi ba na Abu Dawud, shugaba yake cewa fa aksiru salata alayya, ku yawaita yi min salati, fa inna salatakum tu'radu alayya, domin duk salatin ku ana kai min. Sabi suka ce ya Rasulullah, bacin kuma an koma ga Allah yanzu in muka yi ma salati kana gani? Shugaba ya ce a ruwayar Ibn Majah ya ce wa ba'dal mauti, ko bayan na koma ga Allah duk abin da kuka yi ina gani ana kawo mu, domin inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i, Allah ya haramta ƙasa ba ta taɓa jikin annabawa, surayayyu ne a cikin shabbakin su. Yasa in ka je Madina ka kafi da yaƙinin in kai sallama gaban shugaba, shugaba yana kallon ka yana jin ka. Kai ko a nan ko daga garin ku ne kace assalamu alayka ya rasulullah, za a kai yana ji alayhi salatu wassalam. Dan ya faɗa fa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati salama, hadisin Turmuzi. Shugaba yake cewa akwai wasu mala'iku da Allah ya aje su suna yawo a duniya. Su aikin wayannan mala'ikun, duk wanda ya ce assalamu alayka ya rasulullah, ko kuma a cikin sallah ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, za su je Madina, ya rasulullah, wane dan wane yana gaishe ka. Kana cewa assalamu alayka ya rasulullah, za su tafi Madina, ya rasulullah, wane dan wane yana gaishe ka. Shi yasa na bani ke cewa huwa hayyin fi qabrihi bi hayatin kullu hayyin lahu bi hasmula'u. Shugaba rayayye ne a cikin shabbakinsa, duk wani rayayye ma daga wannan rayuwa yake samun madadi. Duk rayayye daga ne yake samun madadi. Kazalika nukhrijul mauta, haka nan muke fitar da matattu min quburihim la'allakum tazakkaruna, ko cewa ku za ku wa'azantu fa tu'minuna, ku imani da Allah. Alhamdulillah. Zan sanar da Rufe karatu, bari sanar da rufe karatu sai addu'a. Assalamu alaikum. Idan Allah ya kai mu ranar Juma'a mai zuwa, za a rufe wannan karatun na tafsiri insha Allah ranar Juma'a mai zuwa. Kamar yadda aka sani kuma, shi kuma karatun Ashafa za mu rufe shi insha Allah gobe Talata. Gobe ko? Insha Allah gobe Talata. Shi kuma wannan majalisi na tafsiri insha Allah ranar Juma'a za mu zauna da wuri saboda zikirin Juma'a. Yadda muna gamawa kuma sai mu shiga zikirin Juma'a insha Allah. Allah ya taimake mu. Adalla, assalamu alaikum.